Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 17 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sai da Yallaɓai Muhammad ya gama yi wa dukkan hostess ɗin bayanan da ko da yaushe idan jirgi zai tashi sai an yi musu, yana kula da ita inda ba ta da walwala. Sai da ya gama komai da komai tukunna ya zo yana kallon ta, ya ce, "Me yasa ki kuka?" Girgiza kai ta yi tana ƙiƙƙifta idanuwa ta ce, "Babu komai." "To tashi in je in kai ki inda za ki yi wanka, ki zauna har mu sauka, idan kuma bacci za ki yi sai ki kwanta har a sauka." Kamar ta ce da shi ba zan je ba, kamar ta saka ihu a sauke ta ta koma gida. Ji take kamar za ta haɗiyi zuciya don damuwa. Sai dai bata Musa ba ta bi bayansa. Lokacin ne kuma ta ji an ja jirgi ya fara tafiya. Hakan ya sa ta ji kamar za ta faɗi. Sai a lokacin ta tuna ma a cikin me suke. Ta bi bayansa cike da tsoro suka shiga ɗakunan nasu. Turus ya yi ganin wannan akwatin da idan aka yi mutuwa ake saka gawa. Wato a nan aka saka gawar wacce ta rasun kenan, ba a shigar da ita a ciki ba. Juyowa ya yi ya fito bayan ya nuna mata inda za ta zauna, ya nuna mata yadda za ta ɗaure jikinta da kuma abin da za ta yi idan tana son bacci. Duk sai da ya nuna mata komai. Ya tausaya mata domin ya san zuciyarta cike take da damuwa halin da take ciki. Kwarai ya san damuwarta iyayenta ce, amma kuma ya mata uzuri don ya kula da yanda take. Haka Allah yake ikonsa, sai ka ga iyaye wasu iri, ɗa kuma nagari. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka sauka, don ba a yi biye-biyen da aka saba yi ba. Sun sauka ga baki ɗayansu cike da gajiya. Duk irin halin da take ciki sai ta rinka jin idan ta daga kanta juwa za ta kifar da ita a ƙasa, sannan ta riƙa ganin abubuwan mamaki da tsoro na yanayin inda suka sauka. Yunwar da ke cikinta ma ta ishe ta, don kuwa ta tuna yunwa take ji, don rabon da ta ci abinci kwata-kwata ta manta. Kafin haka shigar da ita wani ɗaki mai masifar sanyi da kyau a filin jirgin, ɗauke da gado ɗaya tak. Bata iya tsaya yin wani abun ba, ta fada saman gadon bayan ta cire takalmin da ke kafarta. Ta kife kanta ta fashe da wani irin kuka mai ƙarfin gaske. Tana ƙara cusa kanta a cikin matashin kan. A hankali take faɗin, "Mama, abbanmu, shin ina rayuwar nan za ta kai mu? Bayan nesan da na yi da ku, a yanzu na yi mugun nisan da ba zan iya kai kaina inda kuke ba. Ko a guje na fita, kowane jirgi zan shiga. Allah ka kare ni da kariyarka, kar ka bari wani ya shiga lamarina ya lalata min rayuwa. Ya Allah, kar ka bari kuɗi ko saurayi su ruɗe ni na bar hanyarka. Ya Allah, kar ka ba talauci ko ƙangin rayuwar damar da za su saka ni manta kaina. Allah ka shirya min da iyayena su gane cewa amana ta aka ba su. Za ka tambaye su a gobe kiyama. Ya Allah, kar ka tashe ni a nesa da dangina ta yadda ko gawata ba za su gani ba, ballantana su sallace ni." Bata ƙarasa ba ta ji wani irin murya na yi mata magana ta hanyar kiranta. Da sauri ta dago fuskarta cike da hawaye tana gogewa, ta sauke dubanta akan matar. Ai sai kawai ta saki baki da hanci tana kallon ta, don kuwa budurwa ce, ko na ce mace ce 'yar gayu iya gayu, sanye da wani bingilin siket mai da kuma riga mai dogon hannu. Rigar nan ta matse ta sosai, ga gashinta ta ɗaure a tsakiya. Gyara tsayuwarta ta yi da kulawa tana mamakin to a ina Yallaɓai ya samu wannan yarinyar da sam bata shige da 'yan ƙasar su. A mutunce, duba da wanda ya damƙa ta a hannunsu mai ƙasar ne, ya kuma jaddada kan ta kasance ƙwararriya a aikinta, dole za su kula su yi taka tsantsan ta yanda zai kasa gane ta. Ko ma mai ɗinsa ce. A tausashe sana mutunce cikin yaren Turanci irin ƙwararren nan da sai ta dage ta saurara da kyau kafin ta gane me take faɗi. Ta ce, "Ki taso mu tafi can makaranta ɗin." Sai da ta kikifta idanuwa kafin ta ƙara gyara zamanta tana kallon ta. Ta ki mata magana sannan ta tashi. Ƙarasa shigowa ta yi ta zauna kusa da ita. Ta ƙara tausasa kalamanta sosai ta ce, "Ki yi haƙuri, zai dawo da wuri, sun tafi Saudiya ne da mahaifinsa da mamansa. Ya ce mu kula da ke sosai a makarantar Ta yanda za ki goge ki iya komai na aikin da kike so. Kin fahimta? A hankali take da kanta, duk da bata san akan wa ake bata haƙuri a kansa ba. Abin da dai ta sani shine kawai za ta bi su ta je ta yi koyon. Tana ƙwarewa a maida ita ƙasar iyayenta, don ba za ta zauna a garin nan ba. Ta ina za ta iya rayuwa da arna? Ta ɗan tashi sosai ta biye mata da sauri. Dan ga baki ɗayanta a tsorace take, ballantana ma da ta fito waje ta ga garin ya ganta. Wata galleliyar mota ce wani soja ya buɗe suka shiga kafin a ja su su tafi. A yanzu kan makarantar da aka zo da ita sai ya zama na tsoron fitar da kafar da take waje. Ya kamata ta ɗan zauna ta nutsu, domin kuwa tsoro ne ya kama ta. Wasu mata ne a tsaye su uku, kowace cikin shigar dogon wando da riga da dogon takalmi heel, suna jiran fitowarsu. Da mamaki suke kallon Munira tun daga sama har ƙasa kafin su riƙa kallon junansu. Babbar su ce da kusan idanuwanta kaɗai ke nuni da ta ɗauki shekaru sosai, soko wuyanta da ya ɗan nuna shi ma domin tattarewa da ya yi. Da turancinta ta ce, "Ina yarinyar ne?" Wacce ta kawo ta ce ta nuna mata Munira da ke tsaye ta haɗe hannayenta a jikinta tana waige-waige cike da tarin ƙauyanci da tsoro. Kafin ta maida dubanta kansu ta ga su ma dukkansu ita suke kallo. Sai dai ta tsargu ta tsinci kanta da haɗe ƙafafuwanta waje ɗaya kamar mai jin fitsari. Kai babbar ta ɗan juyar kafin ta nuna da hannayenta ta ce, "Da me da me yake buƙata a gyara a tare da ita?" Wata kyakkyawar budurwa ce da cikinta tamkar zai haɗe da bayanta. Ita ma da kulawa ta ce, "Da farko dai fatar ta tana da kalar fata mai kyau, sai dai hankalin fatar ba a kwance yake ba, ba santsi ba alamun laushi. Sai fuskar ta tana buƙatar gyaran da zai cire mata wannan farfarin na abun hancinta da wajen idanuwanta. Tana da leɓe masu kyau, sai dai ba su da laushi. Gashin da ke kwance a kusan kunnayenta sun nuna yana da kyau, gyara ne yake so. Tana ɗauke da manyan mazaunai da suke da buƙatar su ƙara riƙe kansu. Sai matsalar tumbinta, dole a yi aiki a kansa. Sai mu dawo kan gwiwar hannayenta da tafin hannayenta da farcenta, sai wajen farin idanuwanta da yake da duhun haske, yana buƙatar ya samu gyara. Ni dai iya abin da na gani kenan." Dubanta ta maida kan ɗayar, ita ma ta matso sosai kusa da Munira ta saki baki da hanci tana kallon su da mamakin wai duk ita ce ake zancen ta kowa. Ai kam za ta yi musu barin mahaukaciya a wajen nan idan suka nuna ita ɗin ƙazama ce. Yau kaf gidansu ma waye yake wanka biyu idan ba ita ba? Ɗayar ce ta ce, "Tana da matsalar tafiya da dogon takalmi. Idan kun kula ƙafafuwanta suna da matsala." Daga su har Munira ɗin sai suka kai duban su kan ƙafafuwan nata. Da sauri ta rago ganin matar ta amshi waya tana maganar tana son ganin dakta kafin ta kalle su ta ce, "Gimbiya Alisa ce ta ce ta zama perfect, don haka za ta zama perfect." Tana gama faɗa ta yi gaba. Daga wannan lokacin Munira ta shiga sabuwar rayuwa. Wato tana ganin rayuwa mai suna rayuwa. Tsirfa kala-kala daban-daban, ta yau daban, ta gobe daban. Ga wankan da ake dirzan mata fata, ita kanta ta san da a ce fa ana koɗewa don wanka, to da tuni ita ta gama koɗewa. Haƙoranta kansu sai da aka sake koya mata yadda za ta wanke su. Abin da ya fi bata takaici irin yadda ake koya mata magana. Yawan ba iskanci ba, yaya ake so ta zama ne wai? Mazaunanta kuwa haka za a ɗora musu wani abu kamar igiya a tsayar da ita a kunna a tsayar da ita ana yi masa wani irin abu. Babban bakin cikinta cin abincinta lokaci gare shi, kuma sai an zaɓa mata wanda ake so ta ci. Sannan abincin ba shi da yawa. Tana gama ci ake bata wani haɗin su lemo na tsami tana sha. Abubuwan da ya babu daɗi sai bakar wahala. Cikin nan nata da take alfahari da shi ne yake limkewa yana shigewa. Sannan ana shafa mata abin narkarwa don kar a je, domin kuwa ba a son wannan narkarwar tata. Fatar ta ake so a kula mata da ita sosai. Ita dai tana ganin abubuwa kala-kala.
Abin da ta kasa ganewa shine har yanzu wai bata dawo yanda babba take so ba, nan da safe ake fita kudu. Tare da ita ana ƙara koya mata karuwancin da ta rasa na uban menene. Wai duk a cikin aikin ne ko menene? A ranar da ta shiga ruwa da su kuwa, su kansu sun sarawa iya ruwanta, kuma sun shaida ko da bata iya komai ba, ta iya ruwa. Sannan a hankali ta fara shiga kicin. Yanayinta ya fara ɗauka, fatarta ta ɗauki gyara, ta dawo ta irin baƙar fata mai masifar kyau ɗin nan. Domin kuwa fatar ta ba za a kirawo ta baƙa ba a yanzu. Cikinta ya lafe sosai, sai mazaunanta suka ƙara buɗewa suka baje sosai abinsu. Idan ta tsaya a tsaye daga sama kirarta kamar ta Rihanna. Daga ƙasa kuwa ba a san ma abin da za a kirawo ta ba. Kalar fatar ta kuwa kamar ta Rihanna ɗin kuwa ta amshi gyara yanda ake so ta zama. Tashin hankalinta bai wuce ko girkin nasarin ta kasa iyawa ba. Yi ake a nitse, babu ribibi, ba ta da hankali, babu ɗaga mata hankali. Amma cikin ikon Allah, daidai da wainar kwai ranar da aka bar mata ta gwada sai da ta ƙone ƙurmus. A haka ma tana tunanin ta soyu ko bata soyu ba ne. A haka take tare da mutanen nan da suke daraja ta, ko don wanda ya ba da ita ne, sai kuma uwa uba su ɗin suna daraja kowa ɗin ne. Kusan watan ta ɗaya kenan tare da su bata ga kowa nata da ya kawo mata ziyara ba. A yanzu ta fara damuwa da son ganin Yallaɓai don ta tabbata shi ɗin da ya ɗauko ta shi zai komar da ita inda ya ɗauko ta. Gaskiya ne da aka ce masu abu da abunsu. A wannan kwanakin Hanja da iyayensa sun zaga ƙasashe masu yawan gaske. Sun yi wa Saudiya shiga biyu kafin su fara shirye-shiryen dawowa ƙasarsu. A yau bayan ya dawo daga masallaci ya zame a falon da iyayensa ke zaune. Ya nemi waje ya zauna cike da gajiya yana kallon mahaifinsa da ya kura masa ido yana kallo. Da fuskar tausayi mahaifin nasa yake kallon sa. Sosai ya ƙara kausasa fuskarsa kafin ya ce, ba za ta zo inda kuke ba. Ba wata baƙuwar fuska da zan kawo gidan nan, kun ji na faɗa muku gabaki ɗayan ku. Tsuru ta masa da ido tana kallon sa ta gama sakowa daga saman gadon. Fuskarsa haɗe ɗin nan ya nufi toilet, ita kuma ta raka shi da kallo kafin ta kai dubanta. Ta miƙe ta nufi wajen suturarsa tana ɗan cije leɓɓanta na ƙasa. A ranta tana faɗin, ba dai naci kake so ne maka ba, zan maka shi har sai ka gaji. Har sai ka ji kuma kamar za ka yi kuka, domin yarinyar nan ni shaida ce ba ta da kowa a nan. Sannan irin damuwar da na gani ƙarara a kwance a kan fuskarta sai na maye mata ita da farin ciki. Kaya ta ciro masa baƙaƙe da abubuwan haɗinsa, har ta da agogo sai da ta ciro ta ajiye kafin ta tafi falonsa. Ta zauna tana gyara zamanta sosai tana jiransa. Da ƙaramar waya a hannunta ta kira yarinyarta da take wajenta ta shaida mata abubuwan da take so wanda za a ɗora. Ta ɗauki 'yan mintuna kaɗan. Kanta yana sara mata kamar yadda ya saba yi mata. Domin kuwa ta saba idan tana son abu tana taimai naci, to idan ta zauna sai ta ji kanta ya fara ciwo. Addu'a take yi Allah sa da ya yadda. Fitowa ya ƙarasa wajenta ya ɗan shafo fuskarta yana kallon ta kafin ya ce, me yake damun ki ne? Ajiyar zuciya ta sauke ta cire hannunta tana kallon sa, ta ɗan girgiza kanta a sanye ta ce, ka ɗauko min ita, ina so ta zo kusa da ni please. Kansa ya kawar ya kama hannayenta ya juyo yana fuskantar ta a hankali kamar baya son magana. Ya ce, duniya ta rikice, mugayen mutane sun cika ta da muguntarsu a cikin zukatansu. Ku ne duniya ta, ku ne farin ciki na. Sai yaushe za ku gane cewa bana tunanin idan har zan iya aikatuwa idan ba kwa gefe na? Kina gani dai, da hannuna zan ɗauko abin da zai cutar da ku kenan? Da hannuna zan shaƙe ta na kashe ta idan na ga za ta yi abin da za ta cutar da ke. Ke ko da musu ta da ke ballantana ta iya illata min ke. Ma ko da dokar da ce sai na ƙona ta idan ban zo na samu gawarta ba. Ba zan iya kwatanta miki abin da zan yi mata ba. Murmushi ta cike da ƙaunarsa a ƙasan zuciyarta, inda fuskarta ta bayyana da shauƙin ƙauna irin na uwa. Tana tuna yarintarsa da irin yanda ko ba ta da lafiya yake yarda Allah ya sauke mata cutar ya ɗora masa. Wato wata irin shakuwa ce ta ban mamaki a tare da su, ko mamansa da tana raye Da iyakar shaƙuwar kenan. A hankali ta shafa fuskarsa ita ma wajen sajensa. A sanye ta ce, burina ka zama mai tausayi, ka zama mai taimaka mutane. Ban ki ba, duniyan nan yanzu ta zama abin tsoro sosai, amma kuma a cikinta akwai na kirki cike fal, haka ma akwai waɗanda babu ruwansa. Son akwai marayun da suke da iyaye, akwai bayan Allah da suke manyan mutane ne a ɓoye, amma abin da ya hana su bayyanawa kawai saboda yanayin yadda duniyar ta zama ne. Son ka faranta mini sosai kuwa. Ina son ka ƙara faranta min dan Allah. Idanuwansa ya lumshe yana kallon ta, hankali ya kawo hannayenta wajen bakinsa. Yana kallon hannayenta ya sumbace su. Tsugunawa ya a gabanta yana mata wani irin kallo ya ce, ina son ki sosai mamata. Kansa ta dafa ta kwararo mai addu'a tare da shi mishi albarka. Sannan ta riƙo hannun shi ta rako shi har wajen motarsa ta nemi mishi fatan a sauka lafiya. Tuni dakaru suka zo motar. Bayan an gama gyara mishi mazauninsa, tukunna suka ja suka fice daga gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.